Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da kai da zaran mun ɗaura sabon littafi a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro. Yayin da Boka Dayyubul Barmas ya ji irin buƙatar da ke tafe da Sarauniya Lasmirat, sai ya jinjina al'amarin a cikin ransa. Tsawon daƙiƙa 40 bai ce uffam ba, sai daga bisani ne ya dubi Lasmirat ya yi gyaran murya ya ce, "Ya sarauniyar kyawawan duniya, ki sani cewa haƙiƙa kin zo mini da al'amari mai girman gaske. Haƙiƙa ba ƙaramar hikima kika yi ba da kika bayyana buƙatarki a gare ni, domin shi ilimin tsafi kogi ne, komai nutsanka a cikinsa ba za ka kwashe abin da ke ciki ba. Kuma kin san masu iya magana na cewa abin da babba ya hango, yaro ko ya taka tsani ba zai hango ba. Abin da bincike ya tabbatar mini game da bayaninki shi ne, matuƙar kina son ki fi kowane sarki daɗewa a bisa karagar mulki, kuma ki auri mijin da ya fi kowanne kuɗi a duniya, to ya zama wajibi ki mallaki abubuwa guda uku domin ki samu nasarar samun ruwan ƙoramar matsafi Dalyalu. Da farko za a nemo ruwan kogin Ma'ul Hayatu, sannan waɗansu zobunan tsafi da ke ajiye a kogon fatalwa a can yankin ƙasashen Larabawa a wani daji da ake wa laƙabi Husumul Ƙadar. Abu na ƙarshe shi ne kubar Miftahul Daryal. Shi dai wancan ruwa za mu yi amfani da shi ne a lokacin da za mu shiga wani daji kafin mu isa inda ƙoramar Boka Daryalu take. Ruwan zai ba mu kariya ne daga waɗansu masifu da ke dajin. Su kuwa waɗancan zobuna za mu yi amfani da su ne a lokacin da za mu shiga gidan Boka Daryalu. Rukuni na farko wajen sanya su a hannayenmu, domin babu yadda za a yi mutum ya shiga gidan face yana ɗauke da waɗannan zobunan sihirin. Kubar Miftahul Daryal kuwa za mu yi amfani da ita ne wajen buɗe gidan Boka Daryalu. Da zarar mun samu nasarar ɗebo ruwan ƙoramar kin sha, to shikenan ba za ki auri wanda ya fi kowa talauci a duniya ba. Lokacin da Boka Dayyubul Barmas ya zo daidai nan a zancensa, sai hankalin Sarauniya Lasmirat ya dugunzuma ainun. Ta dube sa cikin alamun tsantsar damuwa ta ce, "Ya sarkin bokaye, shin ta ya zan mallaki waɗannan abubuwa kafin ajali ya riske ni?" Ko da ji wannan tambaya, sai Dayyabul Barmas ya bushe da dariya, sannan ya murtuƙe fuska tamkar an aiko masa da saƙon mutuwa. Sannan daga bisani kuma ya fashe da kuka. Al'amarin da ya matuƙar ba wa Sarauniya Lasmirat mamaki kenan kuma ya ɗaure mata kai, ta dube su ta ce, "Ya uban bokaye, shin ina dalilin wannan dariya da kuka naka?" Da ji wannan tambaya sai Dayyubul Barmas ya share hawayensa, sannan ya buɗi baki ya ce, "Ya shugabata, abin da ya sanya ni dariya shine bincike ya tabbatar min da cewa a wannan zamani ni ne bokan da zan samu ɗaukaka fiye da kowane matsafi domin na cika burin mahaifinmu. Abin da ya sa ni kuka kuwa shine wani baƙon jarumi da zai rushe wannan ɗaukaka tawa ta yadda ko tarihina ba ta sake tunawa a duniya. Kuma wannan jarumi ba wani ba ne face namijin da za ki aura har ki samu haihuwa wanda ya fi kowa talauci a duniya. Sai dai iyakar bincike ne na kasa gano ainihin a nahiyar da saurayin yake, domin jarumin yana ɗauke da waɗansu sirrika masu ba sa kariya." Lokacin da Boka Dayyubul Barmas ya zo daidai nan a jawabinsa, sai hawaye suka sake zubo masa. Nan take Sarauniya Lasmirat ta ji ta kamu da matuƙar tausayinsa. Dayyubul Barmas ya ci gaba da cewa, "Ya sarauniyar kyawawa, ki sani cewa ba za ki taɓa bin kowane sarki daɗewa ba a bisa karagar mulki ba face kin mallaki wata takwabin da aka yi wa laƙabi da takwabin ɗaukaka. Asalin takwabin ɗaukaka ta wani gawurtaccen mayaƙi ne ma'abocin addinin Musulunci. Bayan shuɗewar jarumi Hilal ne wani mashahurin matsafin aljani ya sace takwabin ya shiga halarar tsafi ta tsawon shekaru 40 yana sana'anta takwabin da sirrikan tsafi. An kira takwabin da suna takwabin ɗaukaka ne saboda duk jarumin da ya mallake shi to zai samu ɗaukaka a duniya." Lokacin da aljani Sautul Hidar ya kammala halwarsa, sai ga wani al'amari da ya firgita sa kuma ya ɗimauta sa. Abin da ya gani shine ba zai taɓa samun amfani da takwabin ɗaukaka ba, ajali zai riske sa.
Wani jarumi wanda bai kasance kowan kowa ba shi ne zai mallaki takobin, ya lalata sirrikan tsafin da ke jikinta kuma ya ɗaukaka a duniya. Lokacin da aljani Sautul Hidar ya ga wannan al'amari, sai ya cika da baƙin ciki. Kawai sai aljani Sautul Hidar ya ɗauki takobin ɗaukaka ya caka a ƙirjinsa, a saitin ƙahon zuciyarsa. Faruwar hakan ke da wuya sai numfashinsa ya ɗauke, komai na jikinsa ya daina motsi, ya sandare, take gangar jikinsa ta zagwanye ta zama wani irin baƙin ruwa mai yauƙi. Daga bisani sai ruwan ya rikiɗa zuwa waɗansu irin gabza-gabzan samudawan aljanu. Dukkaninsu suna shirye cikin wata irin gagarumar shigar yaƙi mai matuƙar kwarjini da ban tsoro. Hannayensu riƙe da waɗansu irin makaman yaƙi masu barazana ga duk wata halitta mai numfashi. Ko da bayyanar aljanun, sai wani daga cikinsu wanda da alama shi ne shugabansu ya ɗauki takobin ɗaukaka ya sanya ta a cikin wata akwatu ta farin gilashi, ya ɗauki akwatin da takobin da ke ciki ya shiga sanya ta a cikin waɗansu akwatin har guda 1000. Sannan ya kasa dakarun aljanun zuwa kowace kusurwa ta gidan don tabbatar da cikakken tsaro ga takobin. Tun daga wannan rana waɗannan aljanun suke gadin gidan boka Sautul Hidar da ke kan tsaunin Lauhul Azwar. Binciken bokaye da matsafa ya tabbatar da cewar duk ɗaya daga cikin waɗannan aljanun yana iya yaƙar bil'adama guda miliyan 1. Kenan hakan ya nuna cewa aljanun za su iya yaƙar duniya baki ɗaya. Tabbas a halin yanzu tunkarar gidan aljani Sautul Hidar daidai yake da mutum ya buɗe taskar annoba 100. Lokacin da boka Dayyubul Barmas ya zo daidai nan a jawabinsa, sai idanun sarauniya Lasmirat suka zazzaro kuma tsoro ya kama ta. Ta shiga damuwa ainun kamar ta ce wa boka Dayyubul Barmas ta janye buƙatar ta. Amma sai ta dube shi cikin ƙarfin hali irin nasu na sarakuna ta ce, "Ya uban bokaye, shin yanzu yaushe za mu yi wannan gagarumar tafiya ta ɗauko takobin ɗaukaka?" Dayyubul Barmas ya gyaɗa kai ya ce, "Ya sarauniyar kyawawa, ai komai yana hannunki ne, duk lokacin da kika shirya tafiya a shirye nake." Ko da jin wannan batu sai sarauniyar Lasmirat ta yi godiya a gare shi, ta ɗebo dukiya mai yawa ta bashi. Wannan shine cikakken tarihin sarauniya Lasmirat. To masu sauraro, mu koma ga ainihin farkon labarinmu. Ko da samun wannan gagarumar nasara, sai kyakkyawan saurayin ya sakar wa sarauniya Lasmirat da ke kwance a ƙasa wani tattausar murmushi. Har saurayin ya juya da nufin ya ci gaba da tafiya a cikin kasuwar, sai ji alamar motsin tafiya a bayansa. Ko da waiga sai ya arba da ita fuskar ta cike da annuri. Ba wata bace face sarauniya Lasmirat. Lasmirat ta dube su ta ce, "Ya kai wannan kyakkyawan saurayi ma'abocin sadaukantaka, idan ba za ka damu ba ina buƙatar na yi maka waɗansu tambayoyi, kuma ina neman wata alfarma guda ɗaya a wajenka." Ko da ji wannan batu sai saurayin ya yi murmushi har fararen haƙoransa suka bayyana, ya dubi Lasmirat ya ce, "Ya ke wannan sarauniya, faɗi duk abin da kike son tambaya, ni kuwa zan baki amsa ta daidai abin da na sani." Lasmirat ta dubi saurayin da wani irin kallo mai ɗauke da alamar tambaya sannan ta ce, "Ya kai wannan saurayi, shin menene sunanka da ma abin da ya kawo ka zuwa wannan birni nawa? Alfarmar da nake nema a wajenka ina so ka biyo ni zuwa gidan sarauta domin ina so mu tattauna wata muhimmiyar magana. Ya kai wannan jarumi, ka yi sanin cewa kai ne jarumi na farko a rayuwata da na taɓa fafata yaƙi da shi har ya samu nasarar kai ni ƙasa." Sa'ad da sarauniya Lasmirat ta zo nan a tambayarta, sai saurayin ya dube ta ya ce, "Ni dai da farko sunana Yasril ibn Hurzal. Na fito ne daga wata nahiya da ake wa laƙabi da Nashmir. Game da alfarma da kika nema a wajena kuma ba zan amince da ita ba. Sai kin yarda kuma kin yi mini alƙawarin cewa za ki dinga daraja kowane ɗan adam. Ma'ana za ki daina azabtar da mutane da zaluntar su." Sa'ad da saurayi Yasril ibn Hulzal ya zo nan a zancensa, sai sarauniya Lasmirat ta zurfafa zuwa kogin tunani. Sa'ad da talakawa da sauran jama'ar kasuwar suka ga yadda sarauniya Lasmirat ta ƙasƙantar da kanta a gaban saurayin, sai suka cika da matuƙar mamaki da al'ajabi, domin fiye da shekaru masu yawa hakan bai taɓa faruwa ba tun da Lasmirat ta hau bisa karagar mulki. Daga can sai ta ɗago da kanta ta dubi saurayi Yasril ta ce, "Na amince da wannan sharaɗi naka, ya kai wannan jarumi." Ko da gama faɗin hakan sai sarauniya Lasmirat ta yi wa wani badakare inkiya da hannu, kamar badakaren ya san abin da take nufi, sai kawai ya janyo waɗansu fararen dawakai ya iso gabanta ya risina.
Ya riƙe mata linzamin doki ɗaya ta kama ta hau, tana mai yi wa Yasril nuni da ya hau bisa ɗayan dokin. Take ya kama dokin ya hau. A lokaci guda suka sakar wa dawakan linzami. Sauran tsirarun dakarun suka mara musu baya aka ci gaba da tafiya. Jama'a suka bi su da kallo cike da tsananin mamaki. To masu sauraro, mu koma wani ɓangaren kuma. A can ƙololuwar sararin samaniya inda Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi wa halittu iyaka, a nan ne Sarki Hamras ibn Zulaibu ya sanya aka gina masa ƙasaitacciyar fadarsa, wacce masana suka tabbatar da cewar babu wata fada da ta kai ta ƙawatuwa da kayan alatun jin daɗin rayuwar duniya. Domin an ce sai da baƙaƙen aljanu guda 6,000 suka shafe shekaru 10 suna aikin ginin fadar dare da rana babu sassauci. Binciken bokaye da matsafa ya tabbatar da cewar Sarki Hamras ya kasance jinin wata ƙabila da ake kira Banu Lahazar, waɗanda aka tabbatar da cewar sun mamaye rabin sarakunan duniya. A rayuwar Sarki Himras ya tsani abubuwa guda uku.
Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da kai da zaran mun ɗaura sabon littafi a kan YouTube. Mun gode.